Ya rige ka sai ka haushi, ba ra'ayi ba ne, ka bi shari'a. Amma ka je ka kirkiro wani abu daga baya an yi ma wuf an taso ma, sai ka yi ta dubara, ka yi ta cewa eh to yanzu ko kaza kaza, ba gashi yanzu ba, sai ka ji ma wani ya ce aikin hajji ma maulidi ne. Saboda ƙarya an rasa wanda za a yi. Ai duk wanda ya aikin hajji ya yi maulidi. Ka gani wannan karatu ne ko hauka? Sai dai hauka, hauka ce. To wa kake son ka karanta cewa ya maulidi? Annabi? In dai ka cika ka haihu, kawo wani singa su annabi sun yi. A to ba suna azumi ranar kaza kaza ba, ai sun yi maulidi. Ne maulidi? Shi azumin shine maulidi, shine tuna haihuwa, ba ibada ba ne. Ah, Allah ya samu gane. Mutane mu zauna lafiya. Addini in za ka yi abinka ka yi, in za ka yi bid'a ka yi, ka san da cewa bid'a ce, amma bai yiwa ka yi tawa mutane dubara sai ka kaɗa mutane cikin bid'a ka. Dai ka je ka yi, kana dai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko eh za ka samu lada don son annabi ibada ne. Amma maulidi wa ba ibada ba ne, sai dai mutane suna shawar su yi don tunawa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ya za mu ce musu? Eh, mai yiwa su samu lada, mai yiwa kuma ba su samu, wallahu a'lam. Shikenan. To me ya rage? Mai yiwa su samu lada, mai yiwa ba su samu. Eh to ai mun ga wani shugaban izala ya hau mimbari yana abin gan tuna shekara. To shi tuna shekara ibada ne? Dan ya ce ya muka murna cika shekara, shikenan shikenan ya ibada. Shi ma tuna shekarar ibada ne? Wannan maulidin in ka yi nan wurin za ka ji wani ya tashi ya lema karya ya ce wane ya ce duk ya gafarta musu. Wani lokacin da an kai wani maulidi wani wuri, kuma ba inda ina so sai in buɗe wurin kai tsaye. Wani ya zo da dare, ya ina shehi wani, aka ce bai zo ba, amma dai ya ce a faɗi duk wanda a wurin ya gafarta mishi. Abin ya zama wasan yara. Sai aka ce to akwai wani wanda kayan da ake ajewa wurin ya biyo, sai ya ji ana maulidin, sai ya dan tsaya bayan abin nan sai ya wuce. To irin shi ya ce har da shi. Kaga wannan ba su wa juma'a, ba su ce masallar juma'a haka. Ka ɗan bi wani masallaci haka, ba ma sallar ta kawo ka ba, sai ka tsaya a yi sallar da kai sai ka wuce. Ba ka samun wannan rahama, ba ka samu. Amma dai bid'a za a yi ta gyarawa, a yi ta gyarawa, a yi ta zagin gaskiya, a yi ta zagin gaskiya, har a cimma buƙatar da ake son a cimma. Wanda duk zai yi bid'a ya je ya yi abishi, amma ya san sai ya haɗu da Allah. Wanda ma zai yi sunna ya je ya yi sunna shi, amma ya san zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala da irin sakamakon da ya ce zai ba masu bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai amma sai ya zama sai ayi muƙabala. To akan me zan yi muƙabala da kai? Akan me? Hadisi ka kawo ko me ko bid'a ka ce ka kirkiro? Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare. Ai bai yiwa mutum ya zambai da maƙiyi illa almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kirkiro bid'a, sannan ya ce min wai gashi gashi. To ayi haƙuri, ga munan zuwa za mu je tasha, akwai alamar ruwa, wato muna fata su gama kuma alkhairi insha Allah. Wala tawafun, idan mace na cikin aikin haji sai jini ya zo mata, ba ta tawafi, sai ta jira ta je ta ci gaba da sauran ayyuka, sai in ta yi tsarki sai ta zo ta yi tawafin. Wala masu mushafin, haka shafa alqur'ani ma ba a yi, akwai jinin haida, in dai ba lalura ta kai lalura ba. Kai ai izziya ma cewa wa iza khafatil haidun nisyana, idan mace ta ji tsoron mantuwa da karatunta tana da haida, shikenan ta yi karatu, amma ba sai ta shafi alqur'ani ba. Eh, sai dai da shafawa da karanta shi din duk shafa ne ai, amma dai saboda takrima to shikenan. Wala dukhulu masjidin, haka nan shiga masallaci, ba ta shiga masallaci sai da lalura. Mu dai gidan Malikiya ma ba ta shiga. Wa alaiha qada'u sawmi, amma in ta ƙare jinin haida ba ta ranka sallah, za ta dai ranka azumi dona salati, kuma da bayan sallah, wato banda sallah. To ya karatun ta? Ai kamar na cikin izziya ne, ya ce wa qira'atu jaiza, ta yi karatu ya halatta don kada ta je ta manta.
Wala yahillu li zawjiha, baya halatta ga mijinta lokacin haidarta, farjuha, farjinta haramun ne, wato saduwa da ita ake ne.